له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kwanan watan mu 10 ga watan yau 10 dai. Yauwa suna tafiya tare ne na ce yauwa to yau 10 ne Malam Kabiru. Koyo ta bata mara ne. 10 ga watan tara, ga watan bakwai, 10 ga watan bakwai, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, daidai da wato 10 ga watan ɗaya miladiya 2024 da 25 ko? To, a mutane guda huɗu ne a cikin duniya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Akwai wanda daga aljanna sai aljanna, Allah ya sa mu cikin su. Akwai wanda daga aljanna sai azaba, Allah ya tsare mu. Akwai wanda daga azaba sai azaba, shi ma Allah ya tsare mu. Akwai wanda daga azaba sai aljanna, to dan dama dama Allah ya ba mu sa'a. Wanda ake ce masa daga aljanna sai aljanna shine mutumin da ya rayu a duniya, Allah ya bashi duniya, Allah ya rufa masa asiri. An taba abin nan ne? Za ku rikita abin nan fa. Yana nan lafiya kalau, kuna tabawa zai ɓaci. Kafin a fara ya kamata ku gyara, a mai da shi yanda yake da. A wanda ake ce masa, ku lura da na wajen nan da Allah muryan ya isa sosai. Wanda ake ce masa daga aljanna sai aljanna shine wanda a duniya Allah ya bashi duniya, ya samu arziki, ya ji daɗi, amma arzikin nan da Allah ya bashi da gida da iyalai, ku ɗan ƙara ba daɗi ma abin a yi gaba ɗaya, a ƙara na cikin. A duniya ya ji daɗi, ana ganewa, ya bauta wa Allah da dukiyarsa, ya sadar da zumunci da dukiyarsa, ya ciyar da addinin Allah da dukiyarsa, duk abin da ake buƙata na haƙƙin Allah to ya cire. Wannan shine ake ce masa daga aljanna, ya samu duniya kenan, aljannan duniya, sai kuma ya mutu sai ya je shiga aljanna. Kaga aljanna a duniya, aljanna a lahira, daɗi a duniya, daɗi a lahira. A duniya bai ga takaici ba, ya ji daɗin rayuwarsa, amma kuma Allah ya rufa masa asiri, bai manta da Allah ba. Kamar yadda yanzu akwai wanda za ka gana da dukiya, amma alfasha yake da dukiyar, ko yana saɓon Allah, ba haƙƙin Allah, ba haƙƙin addinin Allah, ba haƙƙin al'umma, kai iyalansa ma ba su samu abin da suke so ba. Don kaga daga aljanna ya ji daɗi, ya saba wa Allah. Amma ka bi Allah da dukiyarka, kaga daga aljanna sai aljanna. An fahimta? Mutum na biyu shine yaya? A rage shi yanda yake daɗin, a bar shi haka, a rage na cikin nan. Yawa, to a bar shi haka, a bar shi haka yayi. Wanda ake ce masa daga aljanna, an fahimta, sai aljanna kenan. A duniya Allah ya bashi, ya kuma aikin alheri da ita a duniya. Na cikin ya ɗan ragu, ko kuna ji? A ci gaba haka? Eh, na cikin, to shikenan, ku bashi haka ne.
Da a nan duniya ya samu abin da yake buƙata, Allah ya masa arziki, ya ci, ya ciyar, ya amfanar da addini, ya amfanar da ƴan uwa. Duk wanda yake da bukatan haƙƙi wanda Allah ya tsaga da rabonsa a cikin haƙƙin, ya nemi aljanna da ita, ya cire zakka, wannan kaga ya ji daɗi a duniya, kuma zai mutu ya shiga aljanna sakamakon wannan. Kaga a duniya bai ga bakin ciki ba, a lahira ma kuma Allah zai hana shi bakin ciki. Allah ya sa muna daga cikin su. Na biyu, akwai wanda daga aljanna sai azaba. A nan duniya Allah ya masa arziki, amma babu haƙƙin ƴan uwa, ba haƙƙin maƙwabta, ba haƙƙin addini, ba haƙƙin iyaye, gidansa ma wani bai ciyar da ita ba. To kaga wannan bai aikin Allah da dukiyarsa ba, to kaga sai ya mutu sai ya je ya shiga wuta. Shine daga aljanna sai azaba. Amma abin nan na ji ya dan lalace, yayi baya fa, yayi baya kaɗan. To ku sake gyarawa, ya dan rude kaɗan gaskiya. Eh, kun ji abin ai ya dan baci kaɗan murya. Ana ji? To wannan shine daga aljanna sai azaba, saboda bai bauta wa Allah da dukiyarsa ba, to sai ya mutu sai ya je ya shiga wuta. To kaga ya ji daɗi a duniya, amma zai je shiga azaban Allah. To wannan Allah ya kare mu. Na biyu kenan. Na uku, akwai wanda daga azaba sai azaba. A nan duniya da ga mutum bai ji daɗi ba, Allah bai bashi arziki ba. Ina Muhammadu ne? A nan duniya bai ji daɗi ba, a lahira ma bai ji daɗi ba. Shine a nan duniya ga talauci. Ya da ku saka abu ne kan duk watsi. Ai ko tashin duniya ne ya kamata ake kaɗawa suna kusa. A nan daga azaba sai azaba. Shine wanda a nan duniya talaka ne, bai bauta wa Allah ba, to kuma sai ya mutu ya shiga azaban Allah. Kaga a nan duniya ga talauci, ga sabon Allah, ga shan giya, ga fasikanci, ga maiwa zina, ga rashin sallah, ga wasa da ibada da duka, ga kuma talauci. In ka je ka duba shi wani, in ka ga kayan jikinsa ma, in ya goga ma sai ka sake wanka. To amma wannan mutum bai bauta wa Allah ba, kaga a duniya wuya yake sha. To in ya mutu sai je shiga azaban Allah, saboda talaucin nan bai bauta wa Allah da ita ba. To kaga bai ji daɗi a duniya ba, kuma bai ji daɗi a lahira ba. Allah ya kare mu. Na uku sai na huɗu. Na huɗu shine akwai wanda daga azaba sai aljanna. A nan duniya Allah ya yi ka talaka, ba ka da kuɗi, ba ka da komai, amma talaucin nan bata sa ka saba wa Allah ba, talaucin nan bata sa ka kafurce ba, talaucin nan da kake cikinta kana tare da niyya mai kyau, kana burin Allah ya maka alheri, kai ma kai alheri. To sai ka mutu a wannan yanayi. Idan ka mutu to shine daga azaba, kai baka ji daɗi ba, kyakkyawan niyyar kan nan da kuma irin aikinka da kai mai kyau, sai ka mutu sai ka je ka shiga aljanna. Shine kun ga daga aljanna, daga azaba sai aljanna, daga azaba sai aljanna. Ina fata mun gane. To wannan shine kaso na ƙarshe. To idan mun lura dukka waɗannan kason gabaki ɗaya, wani kaso ne tafi? Eh? Na farko tafi ko? Ko ba ku fahimta ba ne? To in zaɓa muku wanda kasan da ko in zaɓa maka? Wani kaso ne tafi? Kason farko shine wanne ne kason farkon? Daga aljanna sai aljanna. A duniya ka samu, a lahira ma ka samu, shine yafi ko? To daga shi sai wanne ne yafi? Sai na ƙarshe ko? Shi na ƙarshen me shi? Daga azaba sai ina? Sai aljanna. Ina fata an gane. To muna roƙon Allah ya ba mu wa'ancan na tsakiyar. Na uku me, na biyu me shi?
Shine daga azaba sai azaba.
Daga azaba sai azaba. Ko? Yawwa, daga azaba sai azaba. Akwai daga aljanna sai azaba. Duk wanda Allah ya tsare mu da su.
Amma muna son Allah ya bamu na farkon, a ce maka a duniya baka ga takaici baka ji daɗin rayuwarka, kuma ka mutu ka je ka shiga aljanna. Wannan babban rabo ne. Na ƙarshen kuma kai ta shan wuya, daga ƙarshe kuma ka je ka shiga aljanna sakamakon abin nan. To ku kalli wannan maganganu da na gaya muku ɗin, mutane ba sa fita a cikin waɗannan kaso guda huɗu ɗin. Kun ga akwai masu hali wanda Allah ya yi su da hali sosai, amma halin da Allah ya yi musu babu haƙƙin Allah, ba su san komai ba akan wannan dukiya da suke gudanarwa. Wayannan gaskiya suna nan da yawa, inda masu hali za su yi motsi akan halin da mutanenmu suke ciki a yanzu, ba wanda zai zauna da yunwa. Allah zai taimaka mana, Allah ya mana agaji. Sai kuma na ƙarshe zaka ga wani talauci yake fama da shi, in ka gan shi abin tausayi ne, amma in ka ga irin aikin da yake yi, da safe gulma, da rana gulma, da daddare gulma, sai kuma wasu muggan ayyuka da yake da shi, sai kuma wasu abubuwa da ya munana wanda dai Allah baya so. To kaga irin wannan sai ya mutu sai ya je shiga wuta. To yanzu kuma mutanen da muke rayuwa da su da yawa masu muggan halaye ga mugun talauci suna nan da yawa. To da haka sai mutum ya yi hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wa'annan dukka kaso guda huɗu. Hadisi ce wadda Imam Tirmidhi da Abu Dawud da suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasa malun min sadaqatin. Ba yadda za a yi wata dukiya ta tawaya ta ƙare dan dalilin sadaka, dan dalilin ciyarwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo Allah ya sake cewa kuma ba wani wanda za a yi masa zalunci yayi haƙuri akan zaluncin da aka yi masa, face ta ƙara masa ɗaukaka a duniya da lahira. Allah ya ɗaukaka mu duniya da lahira. Manzo Allah ya sake faɗa yake cewa a duniya na mutum huɗu ne. Yace a duniya li arba'in, duniya na mutum huɗu ne. Manzo Allah ya ce mutum na farko, rajulun atahu Allahu malan wa ilman, mutumin da Allah ya bashi dukiya ya kuma bashi ilimi. Dukiyan nan da ilimin nan da Allah ya bashi, ilimi yana jin tsoron Allah akai, yana aiki da ilimin, iya bin Allah a cikin ilimin. Dukiyan da Allah ya bashi yana cire haƙƙin Allah, yana taimakawa addinin Allah, yana yin zakka kenan, yana taimakawa makusanta, yana sadar da zumunci da wannan dukiya. Sai ya zo ya rasu. Ai mana sai ta ciyar da dukiyar nan a haka, yayi ta gudanar da dukiyar a haka, yayi ta gudanar da dukiyar a haka. Manzo Allah ya ce wannan shine mafi falalan matsayi a cikin dukkan matsayi guda huɗu. Shine wanda muka ambata. Manzo Allah ya ce na biyu shine mutumin da Allah ya bashi ilimi zalla, amma Allah bai bashi dukiya ba. Ga ilimin amma babu arziki, shi talaka ne, amma yana sawa a zuciyarsa, ya Allah ka bani dukiya inda zan samu kaman yadda wani yake da dukiya ga ilimi, yana ciyarwa, yana zakka, yana taimakawa. Ya Allah ni ma da ka bani da nayi. Kaga wannan niyya yake da shi, amma baya da halin da zai yi. Manzo Allah ya ce to daidai suke da matsayin wanda yake da ilimi da dukiyar nan wajen samun lada. Me yasa? Wancan shi yana da dukiyar, yana da ilimin, duk abin da ake so yana yi. Shi kuma wannan yana da ilimin zalla, yana aiki da zallan ilimin ne, amma kuma yana da niyan in Allah ya bashi shi ma ya irin na wancan. Shine manzo Allah ya ce matsayin su ɗaya ne a gun Allah in ya mutu. Inda Allah ya ba mu wancan aljanna, haka shi ma za a bashi wannan matsayin aljanna din. Ina fata muna fahimta. Mutum na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne Allah ya bashi dukiya amma Allah bai bashi ilimi ba, sai yana tafiyar da dukiyan cikin jahilci da bagamniya da shashanci. Ya kama hotel ya je da karuwai, yayi nan yayi nan dai duk tsiya yake tafiyar da rayuwarsa. Baya tafiyar da dukiyarsa a tsari mai kyau. Duk tsarinsa yana tafiya ne akan saƙon Allah da alfasha.
To wannan yana ɗiban laifi ne. Na uku, na huɗu, sai wanda shi ma Allah bai bashi dukiyan ba, bai bashi ilimin ba, bai da ko ɗaya, sai ya sa niyan ina ma da Allah ya bashi dukiyar, shi ma ya yi alfasha irin yadda wancan yake yi. Manzo Allah ya ce wannan shine akhbathil manazil, shine mafi mummuna ƙazancaccen matsayi a cikin guda hudun nan. Manzo Allah ya ce ladan su, zunubin su ɗaya da zunubin wanda yake da dukiya yake alfashan nan. Kuma ran kiyama inda za a saka wancan a jahannama, to daidai da azaban da aka yi wancan shi ma daidai da a masa. Gashi bai aikata ba, amma yana da muguwar niyya irin wancan. Me wa ana fahimta? To kun ga shine mutane sun kasu kashi huɗu ne a duniya, kuma haka muke tafiyar da rayuwarmu. To yanzu shi musulmi sai ya tsaya yi tunani, wai a wani matsayi yake ciki yanzu? Allah ya baka ilimi, ya baka dukiya, to me kake yi da dukiyar? Me kake yi da ilimin? Ilimin kana aiki da ita? To in kana aiki da ilimin nan, to ga kuma dukiyar nan kana aikin Allah a kanta. To wannan kana cikin mutane wanda suka fi kowa matsayi da daraja a gun Allah. Ina fata mun fahimta. Na gaba, Allah ya baka ilimi, da ilimin nan ta samu sai kana jin tsoron Allah a ilimin, kana aiki da ilimin. To daga ƙarshe baka da dukiya, Allah bai baka ba, kana kallon wani kuma ga dukiyar ga ilimin yana abin da ya kamata, kai sai ma ka saka niyya a cikin zuciyarka, ina ma da Allah ka yi mun kamar nasa ni ma in yi. To kaga a nan Allah ya haɗa ku ladan ku ɗaya saboda ka mutu da niyya mai kyau. To kun ga sai ka dura wani matsayi ne Allah ya maka. To kun ga waɗannan matsayi guda biyu su ne mafi falala a cikin mutane, kyakkyawan hali kenan a cikin mutane. Sai kuma mutumin da guda biyun nan ba ilimin sai dukiya, wannan kuma a yanzu su suka fi yawa. Ba ilimin sai dukiya, shi bai san me zai yi da ilimin ba, bai san me zai yi da dukiyar ba. Ga dukiyar ta samu, ya auri auren matansa, ya tara su guda huɗu, wanda ta masa, wanda bata masa ba, ya sake ta ya auro wata. Kuɗi ya auro ki, kuɗi dai sake ki ya auro wata. Akwai mutane haka, kaga ana tafiyar da rayuwan babu ilimi. Haƙƙin Allah ba za a cire ba. In kai masa ma labarin mutuwa, shi ya santa, amma baya son ta, kuma bai yadda ma za a tashi a kiyama ba. Saboda da yawan jahilai, shedan yakan je zuga su, su ƙaryata Allah, su ƙaryata tashin kiyama, har su zama cikakkun arna, ba su sani ba sakamakon duniya ta samu. To kaga duk mai hali ya kamata yi ƙoƙari ya kiyaye, ya ga wani matsayi ne Allah ya saka shi, wani matsayi ne ya saka kansa ma tukunna, yaya yake tafiya. Sannan sai wanda kuma yanzu suna nan da yawa waɗanda suke da irin wannan niyya ɗin, bayi da dukiya, bayi da komai, amma yana burin Allah ya masa arziki irin yadda wani yake kashe kuɗinsa a hotel, irin yadda wani yake zuwa yana iskanci da kuɗinsa, yake wadaƙa, yake saɓon Allah da kuɗin, shi ma ina ma Allah ya masa wannan matsayin yayi irin wannan. To sai kuma Allah ya aje shi talaka, bayi da wannan halin, bayi da wannan daman. To wannan rashin daman nan da bai samu ba, ga kuma niyya mummuna, to in ya mutu zai shiga wuta. Bai aikata din ba, bayi da halin yi, amma yana son Allah ya masa, ya aikata. To amma wallahi dan wuta ne in ya mutu, saboda ya mutu da muguwan niyya. Wannan hadisi na kawo mana tana da fa'ida sosai. Jiya cikin karatu sai na karo da wannan hadisin. To shikenan sai ka lura a wani matsayi Allah ta'ala ya ɗaura ka, a wani matsayi ne Allah ya kawo ka. Kana cikin mafi falalan ne, ko kuma kana cikin second class, aji na biyu, ko kuma kana cikin lalatattu da waɗanda suke bi musu wajen lalacewa.
Ya bayin Allah, ku sani akwai mutuwa, kuma tana nan gabanmu, kuma dole muna nan a cikin ɗayan waɗannan guda huɗu ɗin. To wanne kai? Idan ilimi ne, a ina kake koyon karatu? Waye malaminka? Dan Allah musulmi, ku tambayi kanku, kun karanta ƙawa'idi? Kun karanta ahalari? Tsaya a iyanan, mutum nawa ne suka karanta? Idan a matsayinka na musulmi baka karanta ƙawa'idi ba, baka karanta ahalari ba, to dan Allah tambaya, ka yarda ka mutu a haka? Baka iya sallah ba ne ba, in dai baka san wa'annan littafin ba. Na rantsi da Allah baka iya tsarki ba, baka iya azumi ba, komai baka sani ba. To yanzu ko ka san da cewa neman ilimi akwai wajibi, akwai wanda kuma mustahabbi ne? Neman ilimi akwai wajibi, akwai mustahab, ma'ana akwai farilla, akwai fardu kifaya, fardu ainin wa fardu kifaya. Neman ilimi akwai neman ilimi wadda farilla ce ta tilas, akwai kuma farillan da wani na iya ɗauke mu wani. Yanzu alal misali, neman ilimi farilla shine neman ilimin da neman ilimi farilla shine neman ilimin abin da ba wanda zai iya maka sai kai kanka. Shine mai ahalar ya faɗa, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi, sannan mutum ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa da shi. To farillan ainihin nan sai ce ka ahkami salah, kamar sallah. Kaga sallah ba wanda zai iya ɗauke maka, sai kai da kanka ne tukunna za ka yi wa kanka. To tunda ba wanda zai maka sallah, ba hali ka ce wani ya maka sallah, to dole sai ka nemi ilimin sallah, dole sai ka zama malami akan sallah, ka karance ta sosai ka fahimta. Ka ahkami salati, sai ya ce wa taharati, da tsarki. Kaga ba yanda za a yi kai kashi wani ya je ya daure al'auransa wai da sunan yayi tsarki, ya ɗauke maka. Dole kai da kai kashi fito a jikinka, ko fitsari ko mazi ko wadi ko mani, to kai ne da ka je ka sa ruwan a jikinka, shine ka ɗauke. To tun da kai da kai wa kanka wannan, dole sai ka samu ilimin tsarki. Tsarkin babba ko ƙaramin tsarki. Da akwai babban tsarki wanda ba a ɗauke shi sai da wanka, akwai ƙaramin tsarki wanda ake ɗauke shi da alola ko wankewa. To duk sai ka samu iliminsa. Wasu yam da azumi, shi ma dolen ka sai ka nemi iliminsa, tunda babu wanda zai yi maka sai kai da kanka. To kun ga neman ilimin waɗannan ya zama farilla akan duk wani musulmi da sauransu. Akwai farillan da kuma wani zai iya ɗauke ma wani. To wanda duk wani zai iya ɗauke ma wani ba dole sai ka nemi iliminsa ba, suna nan da yawa. Kamar sadar da zumunci, wani zai iya zuwa ya ɗauke maka, kamar sallan gawa, in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. To kaga wannan ba ce dole sai ka nemi ilimin shi ba, tare da akwai matsayin da zai iya shiga wajibin shi ma. To yanzu musulmi ya tsaya yi tunani, shin don Allah duk waɗannan abubuwan ka san su? Za ka ga baka san su ba. In ka san su, a wani littafi wa ya koya maka? Kuma ka shirya wa mutuwa a haka? Ko kana da uzurin da zaka ce kai baka da lokaci ne? To manzo Allah ya faɗa ni'imomi guda biyu, maghbunun fihi ma kathirun minan nas, an buge wa mutane hanci da shi, ga ta an musu kamun ga, an sake ta a arha, kowa yana rayuwa a cikinta. Baka da uzuri a gun Allah akan wannan ni'imomi da Allah ya maka. As-sihha, lafiya, in Allah ya maka ya baka dama. Wal faragh, da kuma samun dama. Wa'annan abubuwa guda biyu mutum bayi da uzuri a kansu. Kuma ka samu daman, kana da lafiya, kana kuma da dama, to kai aiki da dama. To muna fatan waɗanda wannan saƙon ya isa kunnensu za su tsaya su yi ƙoƙari su lura wani matsayi suke ciki. Kuma in kana mummunan matsayin ne, ka yadda ka tashi gaban Allah akan haka ko kuma baka yadda ba? In baka yadda ba, to sai ka ɗauki mataki.
Allah ta'ala ya kawo mana mafita. Allah ya sa abinda muka faɗa ya shiga cikin kunnenmu. Allah ya sa mu aikata. Allah ya sa ko mu gyara. Muna roƙo Allah ya ba wa Malam Sha'aban lafiya. Malam Sha'aban bai samu daman zuwa ba saboda rashin lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Kuma mun idar da sallah akwai ɗaurin aure insha Allah rabbi. Gobe ma kuma akwai ɗaurin auren in Allah ya so yadda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayyuhal ikhwa, inna ad-dunya li arba'in. Faminna man kana min al-janna ila al-janna, فهذا أفضل المنازل. ومنا من كان من الجنة إلى العذاب، نعوذ بالله من ذلك. ومنا من كان من العذاب إلى العذاب، ومنا من كان من العذاب إلى الجنة. فهؤلاء أقسام الناس في الدنيا. انتبهوا أيها الجماعة وفتشوا أحوالكم، هل أنت من فصل الأولى أم الثانية أو الثالثة أو الرابعة؟ حاسب نفسك، حاسب نفسك وداني نفسك كي تعلم من أي فصل أنت، من أي فصل كنت أنت. هل أنت من الناجحين أم أنت من الخاسرين؟ نعوذ بالله من الخسران. النبي صلى الله عليه وسلم قسم الناس إلى أربعة أقسام. أيها الإخوة، اذهبوا إلى العلماء واطلبوا العلم، علما نافع، واطلبوا المال، المال الذي تصل بها رحمك، والعلم التي تتقي فيه ربك وتعمل فيها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله امرأ عسله. قالوا: وما عسله؟ قال: يوفقه الله، أي يستعمله الله في آخر حياته فيعمل بالخيرات ثم يموت على ذلك فيدخل الجنة. نسأل الله أن يوفقنا بالأعمال الصالحة. أيها الإخوة، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. هناك اليوم يوم الآخرة تأتي بدون انقطاع، تأتي ربما. فكروا أنفسكم، فكروا في أنفسكم، فكروا في أنفسكم. هناك يوم من الأيام تأتي وأنت غير حياة، وأنت في غير حياة، تموت ثم تمشي إلى المقبر، إلى القبر، يسألك الله عز وجل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع. يسألك الله عن أربع، منها يسألك الله من مالك، من أين اكتسبت وفيما أنفقت، هل اكتسبت مالك على طريق الفحشاء والبغضاء وما إلى ذلك والظلم، وأين أنفقته؟ هل وجدت مالك؟ آتاك الله مالك عن طريق طيب، عن طريق طيب، أم اكتسبته عن غير ذلك؟ من أين اكتسبته ومن أين أنفقته؟ هل صلت رحمك بين أقاربك وجيرانك وإخوانك؟ هل أنفقت مالك على سبيل الدعوة وعلى سبيل الإسلام، أم أنفقته على سبيل الفنادق يعني فندق، فنادق جمع فندق. وزنيت بالآهرات الزانيات اللائي يدرن في الشوارع في كل مكان وفي كل أماكن. هل أنفقت مالك عليهن؟ والله إن أنفقت مالك عليهن تدخل الجنة بلا تردد، تدخل الجنة، تدخل النار بلا تردد، أعني تدخل النار بلا تردد. Babu abin da zai shigar da kai aljanna sai aikin alkhairi. Kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya gyara halayensa. Muna roƙon Allah ya gyara mana gaba ɗaya, Allah ya daidaita mu. Alƙawarin da muka yi da ku na kuɗin da muka ce kowa an ɗaura masa 1000, ya ku jama'ar musulmi, kowa ya cika. An zo da alƙawarin? Naga kowa ya zugun kayan ya ga mala'ikan mutuwa. Ni ba mala'ikan mutuwa ba ne, 1000 nan karɓa. An zo da ita? Eh? Ban ji ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhanallah. Nace an zo da ita? To a zaga da kwando. Ina masu malam, ga aboki na Malam Umar, tashi zaga nan layin na wakilta ka. Malam dan farin nan kyakkyawa na kusa da baba, tashi ka zaga. Kowa ya jefa naira 1000 sa. Kowa ya jefa naira 1000 sa. Da nake muku huɗu ba nawa kuka biya ni? Eh? Na nema? To Allah ya biya ni? To kuma ku biya addinin Allah. Kowa ya zaga ga dattijan nan. Yawwa, daga can dattijo malam tashi zaga. Yawwa, kai din da kake juyawan da ka fi barazana ai tashi ka zaga. Wani ya bayar 500, wani sati ya bayar. Zai iya. Ko ka raba 200, amma an fi son ka raba gida biyun dai. Yawwa, ku tashi ku motsa. Wallahi ba abin mamaki ba, wani ba zai kai ba wani sati ba. Ka yi aiki da lokacinka. Kowa ya ji tsoron Allah. Yanzu nan muka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na waje ku bayar, na ciki ku yi ƙoƙari a yi motsi. A yi motsi, za mu yi sallah. A yi motsi, a yi motsi. Ga wani can kyakkyawa mai hula mai kyalli, mai gogul ɗin nan. Tashi ka zaga kai ma ta wajen karɓa. Na'am, tashi kai aikin Allah. Malam, salamu alaikum. Na can baya, mai gogul ɗin nan. Yawa. Wani ya zaga ta wajen. Kun san aikin agaji sai mutane sai an yi haƙuri. A tashi a zaga, ka saka naka ka jefa, ka karɓi na wasu na kewayen. A te ku yi ƙoƙari ku sassaka. A yi motsi. Wasu suna ta waje ko? Yawwa, to akwai 'yan agajinmu ta waje. A sassaka maza, a ji tsoron Allah. Yawwa, wata rana za ka iya mutuwa, 'ya'yanka ne da su zo suna nema. Na shi sha ganin masu hali sun mutu, sai ga 'ya'yansu sun shiga wani yanayi. Da haka muna fatan Allah ya mana agaji, mu yi ƙoƙari mu taimakawa marayu a cikin wannan waje. Da haka masu hali ku yi ƙoƙari ku abin nan. Za mu ta da sallah, duk da dai gashi suna zagawa, da a ci gaba da abin nan. Allah ta'ala ya sa wa'inda suka bayar, Allah ya saka musu, Allah ya sa a cikin mizanin ayyukansu kyawawa. Akwai mutum ɗaya da ya ba da naira 50,000. Allah ta'ala ya kare shi duk yadda yake, Allah ya kasance tare da shi. Allah ya rufa mana asiri. To mu yi sallah.